Wasu ƙungiyoyin fararen hula guda 45 sun buƙaci hukumar EFCC ta binciki Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamnatin Kano ta baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars wa'adin buga wasanni uku domin ci gaba da samun nasara. Kamfanin mai na ƙasa haɗin gwiwa da wani kamfani za su ƙara yawan man da ake haƙowa da ganga 20,000. Daga ƙetare, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ƙi cewa uffan kan harin da Isra'ila ta kai Iran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Yau muna Juma'a, 10 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 19 ga watan Afrilun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Wanda ya kafa jam'iyyar NNPP, Dr. Boniface Aniebonam, ya ce yunkurin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tafiyar Kwankwasiya na mallake jam'iyyar cin amana ne. Da yake magana yayin taron manema labarai a jihar Lagos yau, Aniebonam ya ce ya baiwa Kwankwaso damar shigowa jam'iyyar domin ya cimma burinsa na zama shugaban ƙasa a arha. Aniebonam ya ce shi kaɗai ya kafa jam'iyyar tare da rainanta daga shekarar 2002 zuwa 2022, lokacin da Kwankwaso da jama'arsa suka tunkare shi domin ya ba su damar tsayawa takarar shugaban ƙasar 2023 a inuwar jam'iyyar. A cewar sa, an kori Kwankwaso da wasu mutane daga cikin jam'iyyar akan yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, amma kuma a matsayin sa na mallakin jam'iyyar zai iya yafe masa idan har ya daina ayyukan da yake gudanarwa. A nan ma, ƙungiyoyin fararen hula guda 45 da ke ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Justice for All sun buƙaci da a binciki tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Jam'iyyar cikin wata wasiƙa da suka rubuta a hukumar EFCC inda suke buƙatar a binciki gwamnatinsa domin hukunta shi idan aka same shi da laifi. Kwankwaso wannan shine shugaba jigo ne a jam'iyyar NNPP, ya shugabanci gwamnatin jihar Kano daga shekarar 1999 zuwa 2003, sai kuma 2011 zuwa 2015. Kamayyar ƙungiyoyin a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shugaba da mataimakin shugaba Awal Ibrahim da kuma Dr. Dave Obole sun ce wannan kiran ya zama wajibi domin tabbatar da cewar an karɓo dukkanin kayayyakin da ake nema a jihar wanda ke janyo matsala ga al'ummar jihar baki ɗaya. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ya ce babu wata hanya da gwamnan jihar Usman Ododo ya taimaka tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello domin kaucewa jami'an tsaro da ke son kama shi a jiya. Idan ba manta ba, jami'an hukumar EFCC sun zagaye gidan Yahaya Bello da ke Abuja a yunkurinsu na kama shi, amma hakan nasu ya cimma ruwa. Ya kasa cimma ruwa. To haka to sai dai gwamnan jihar mai ci ya yi gaggawar zuwa gidan ya 'yan sa'o'i da faruwar abin, kuma ba a jima ba ya fice daga cikin gidan, inda wasu rahotanni ke cewar gwamnan ya fice tare da Yahaya Bello. To sai dai a hirar da aka yi da shi a gidan talabijin a yau, kwamishinan yaɗa labaran jihar Kogi ya ce gwamnan mutum ne mai ƙoƙarin tabbatar da bin dokoki a ƙasar nan, sannan kuma yana martaba ɓangaren shari'a. A nan kuma, tsohon mai magana da rusasshen kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar a zaɓen da ya gabata, Daniel Bwala, ya ce ba dole ne ba ne a ayyana cewar ana neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ruwa a jallo. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce hukumar ta EFCC tana yin wasa ne da tsohon gwamnan sakamakon damar da aka bashi ta magance matsalar, a maimakon ta riƙa shelanta wa 'yan ƙasar cewa tana neman sarwa a jallo. Ya kuma bayyana mamakinsa kan yadda hukumar ta EFCC ta yin amfani da irin matakan da ta ɗauka akan tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha wajen kama Yahaya Bellon. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 17 ga watan Mayu domin yanke hukunci akan hukumar tattara kuɗaɗen akan karar da hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa ta shigar, inda take buƙatar a sake sanya sabbin tuhume-tuhume akan shugaban kamfanin Binance Nadeem Anjarwalla, wanda ya tsere lokacin da yake jiran shari'a.
Lauyan hukumar Moses Igeho ya bayyana yunƙurin miƙa kunshin tuhume-tuhumen akan wanda ya tsere akan Tigran Gambaryan, wanda yake hannu yanzu haka tunda aka fara shari'ar. Wannan na zuwa ne kwanaki bayan da mai shari'a Emeka Nwite ya yanke hukunci kan cewar ya dace a miƙa kunshin tuhumar ga Gambaryan akan tuhume-tuhumen da ake wa kamfanin na Binance. Wani jigo a jam'iyyar PDP, Dr. Fara Dagogo, ya buƙaci muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa da ya sauka daga kan mukaminsa domin abin da dukkanin 'yan jam'iyyar a kowane mataki suke so kenan. Dagogo, wanda tsohon ɗan majalisar dokoki ne na ƙasa a daga jihar Rivers, ya bayyana matsayar da aka cimma a taron shugabannin jam'iyyar karo na 98 a matsayin wani mataki da jam'iyyar ta ɗauka domin yayyafawa kowace irin wuta rikici da ta taho kan hanyarsa. Yana magana ne bayan taron shugabannin jam'iyyar wanda Damagun ya riƙe matsayinsa a matsayin mukaddashin shugaban jam'iyyar har sai taron su na gaba wanda za a yi a watan Agusta mai kamawa. Dagogo ya bayyana fatan cewa kafin ranar da aka sanya a watan na Agusta, Damagun zai ga cewar saukarsa abin alheri ne ga jam'iyyar baki ɗaya. A nan kuma an kama wasu masu biyayya ga gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, ciki har da ɗan majalisar jihar Sokori Goodboy a birnin Abuja. Haka zalika 'yan sanda sun kama wani jigo a jam'iyyar PDP a jihar wanda aka bayyana sunansa da Ezebunwo Ichemati. Rahotanni sun bayyana cewar masu biyayyar 'yan sanda sun kama su ne a wajen wurin da aka gudanar da taron shugabannin jam'iyyar PDP a ranar Alhamis bisa umarnin wani shugaban karamar hukuma a jihar. Yayin da aka tuntuɓi mai baiwa gwamnan jihar shawara akan kafafen yada labarai na Lantarki Jerry, ya tabbatar da faruwar lamarin inda ya buƙaci a gaggauta sakin su. A ɓangaren tsaro, rundunar sojin ƙasar nan ta saki basaraken gargajiyar nan Clement Okolo, wanda ya ba a baya ta ce yana ana neman sa ruwa a jallo, inda aka kama shi bisa zarginsa da hannu wajen kisan gillar da aka yi wa zaratan sojojin nan 17 a jihar Delta a ranar 14 ga watan Maris ɗin bana. Sharkwatar tsaro ta ƙasa ce ta ayyana basaraken tare da wasu mutane bakwai a matsayin waɗanda take nema ta kowane hali sakamakon zargin su da hannu cikin al'amarin. An ba da basarake ne a hannun Sanata Ede Dafinone wanda ya tsaya masa. A tsakar ranar yau ne aka saki basaraken a yayin wani taron manema labarai da daraktan hulɗa da jama'a na sharkwatar Manjo Janar Onyema Nwachukwu ya gabatar. 'Yan bindiga sun sake kai hari yankin Tilepat Pushit da ke karamar hukumar Mangu na jihar Filato, inda aka kashe mutane 12. Rahotanni sun bayyana cewar hararen sun yi sanadiyar mutuwar mutane wanda ya faru a tsakar daren jiya Alhamis. Shugaban karamar hukumar Mangu, Marcus Agu, ya tabbatar da hare-haren na kwanan nan ga 'yan jarida a yau a birnin Jos, amma kuma kakakin rundunar 'yan sanda Alabo Alfred ba a same shi ba domin yin karin bayani akan faruwar lamarin. A nan kuma mata a karamar hukumar Bokkos sun hau kan tituna domin gudanar da zanga-zanga akan sabbin hare-haren da 'yan bindiga suke yi a yankunan nasu. Asibitin karɓar haihuwa na Nuhu Bamalli da ke ƙofar Nasarawa a nan Kano na ci gaba da kasancewa a kulle tsawon watanni 7 da suka gabata, wanda hakan ya saba da alkawarin da gwamnatin jihar Kano ta yi na rufe asibitin zuwa tsawon makonni 3 domin sake yi masa gyare-gyare. Jan kafar da ake samu wajen aikin sabunta asibitin na ci gaba da zama abin damuwa tsakanin al'umma a yayin da mata masu ɗauke da juna biyu ke haihuwa a bakin ƙofar shiga asibitin. A rahotonmu na wannan mako, wakilin Nura Haruna Mudi ya yi duba kan kalubalen da marasa lafiya ke fuskanta a yayin da asibitin ke zama mafakar masu aikata laifuka. Ga ci gaban rahoton nasa daga bakin Khadija Abdullahi Yahaya.
Sama da shekaru 60 tun bayan kafuwarsa, asibitin Nuhu Bamalli ya kasance tamkar fitila ga dubban mata masu juna biyu cikin birnin Kano da kewaye, inda ake karɓar haihuwa da dama a kulliyomin. Sai dai yanzu Hasken fitilar ya gushe sakamakon rufe asibitin tsawon watanni 7. Shugaban kwamitin al'umma na asibitin, Aliyu Suleiman Yakasai, ya shaidawa Arewa Rediyo cewa gwamnatin jihar Kano ta umarci a kwashe kayan aiki tare da sauya wuraren aiki ga dukkan ma'aikatan da nufin kammala gyaran asibitin cikin makonni 3 tun watan Satumbar bara.
Lokacin da gwamnati ta bara wa'adin kwana 2 cewa duk ma'aikata su kwashe kayansu, aka ce za a bada sati 3. Wane tudu wane gangare, ba musan me ya faru ba. Yau gashi muna watan 4 2024, har yanzu ba a cimma nasara ba. Tashin hankalinmu a nan shine asibitin nan yanzu kowa ya zo ya gani ya zama kango.
Yanzu haka asibitin na ci gaba da kasancewa a kulle. A ziyarar da wakilinmu ya kai asibitin na Nuhu Bamalli, ya rawaito cewar an fara fenti a wasu sassan asibitin da suka haɗar da ɗakin tiyata, ɗakin haihuwa da ɗakin hutu na marasa lafiya da wasu ofisoshi, yayin da sauran sassan ginin aka yi watsi da su. Mazauna sassa daban-daban na birnin Kano da kewaye, musamman masu makwabtaka da asibitin, na fuskantar wahala wajen samun kulawar lafiya, musamman ma mata masu juna biyu, tare da fargabar zuwa asibitin Murtala Muhammad saboda yawaitar cunkoson majinyata.
Na kama ta zuwa wani asibiti na Mamar mai Ƙofar Nasarawa za ta haihu. Kan ce aiki aiki ba kowa a ciki, kuma an ce ta Murtala ko Jakari, ko ba sai inda Jakari take ba. Gashi ba tana za ta yi haihuwa daga yanzu zuwa kowane lokaci, kuma a Mariri nake.
Ga mu a asibitin Bamalli, mun kawo mai aihuwa tun daga Rijiyar Zaki, mun zo sai aka ce babu, ana gyara Rijiyar Zaki rafin ɗana ko ina waje ina ina ne, duk inda ka sani nan ake kawowa mara lafiya ko kuma aihuwa. Yanzu bayan ni ma ga 'yan uwana ma sun kawo nasu, ba a samu asibitin ba, an ce babu, gyara ake, to gyaran ya tsaya. Shine muke nema dan Allah dan Annaba mai girma gwamna ya taimaka a buɗe mana wannan go.
Majinyata mata masu juna biyu na shiga halin kakanikayi. Ganau da masu zama a kusa da asibitin sun ce wasu matan da ke rasa tudun dafawa na haihuwa a ƙofar shiga asibitin ne.
Tunda mu muna nan a zaune muna tare su, muna musu bayanin ana aiki a asibitin, amma ba sa gamsuwa. Ban san iya adadin wanda muka tare a nan muka ce su tafi Murtala, kafin su juya za su haihuwa a daidaita sahu a nan. Wasu a kafa suka shigo, mai a daidaitan ya ajiye su tun a can. In ka ne musu bayani, wata za ta saka kuka tana ganin ƙarshen ta kafin ta je can wani abu ya faru, kan ta juya a nan gurin sai dai a yi karo karo a haɗa musu abin da za su hau a Daidaita Sahu, saboda a nan gurin suke haihuwa a bakin gate, har daga Wudil nan suke tahowa. Mu da muke kusa da gurin muna gani, akalla mukan samu mutum 10, 15, mutum 7, 18 masu irin wannan matsalar da za su zo.
Wani basaraken gargajiya mai unguwar Durumin Zungura, Bashir Balarabe, ya koka da cewar rufe asibitin a karon farko cikin sama da shekaru 60 ya zama boyar masu aikata laifuka.
An samu nakasu babba shekara ta 65 haka na taso na ga asibitin tun lokacin Turawa aka gina shi.
Muna roƙon gwamnati ta zo ta kula da asibitin Bamalli saboda 'yan shaye-shaye da ɓata gari su mai da gurin mafaka wanda za su cuci al'umma.
Ita ma wata dattijuwa, Hajiya Iyanta Abdullahi Ƙofar Nasarawa, ta yi kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya kai ziyarar gani da ido tare da gaggauta ɗaukar mataki kan gyaran.
Ba kowa a asibiti kuma ana ta faman haife-haife. Ina jin manyan ba su san abin da ake ciki ba. Muna cikin wani yanayi mara daɗi. Inda sun shigo asibitin sun san abin da ake ciki, hankalin su sai ya tashi. Mai girma gwamna a adalcinsa ya zo ya duba ya gani, kai ya sa wani ya zo da kansa don ɗora mutane shi ya kawo wannan abu. Gashi asibiti ya zama bola, babban asibiti irin wannan asibiti mai tarihi a Ƙofar Nasarawa.
Bayan bibiya ta tsawon kwanaki, daga ƙarshe dai kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce aikin yana ƙarƙashin ikon ma'aikatar ayyuka ne. Har ila yau wakilinmu ya yi ƙoƙarin jin bahasi kan watsi da aikin gyaran asibitin na Nuhu Bamalli daga kwamishinan ayyuka Injiniya Marwan Ahmad, sai dai bai samu ansa kiran waya ko sakonnin karta kwana na WhatsApp har zuwa lokacin hada wannan rahoto ba. Jihar Kano dai na ɗaya daga cikin jihohi da ke kan gaba wajen yawan mace-macen mata masu juna biyu a Najeriya. Don haka muke fatan gwamnati za ta gaggauta yin abin da ya dace don kaucewa ƙara dagulewar al'amura a fannin lafiya.
Khadija Abdullahi Haya kenan da fassarar rahoton Nura Haruna Mudi. A sakamakon fara rubuta jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa UTME da aka fara a yau da aka yi a ranar Juma'a da ta gabata.
Hukumar shirya jarabawar ta roƙi masu rubuta jarabawa da suka fuskanci tangarɗa a yayin rubuta jarabawar da su kwantar da hankulansu, kasancewar za su sake rubuta jarabawar a wani lokaci. Magatakardar hukumar, Farfesa Isaac Oloyedeni, ya yi wannan roƙon a lokacin da yake ansa tambayoyin manema labarai jin kaɗan bayan duba yadda rubuta jarabawar ke kasancewa a yankin Kogo Buhari da ke Abuja. Amma zuwa yanzu jarabawar na gudana lami lafiya in ban da wata cibiya da ɗaya da ta fuskanci matsaloli. Ya ba da tabbacin cewa hukumar za ta sake saka lokaci domin sake rubuta jarabawar ga waɗanda suka fuskanci matsala. Kamfanin sarrafa albarkatun man fetur na ƙasa NNPC Limited ya fara aikin haƙo mai a rijiya mai lamba OML 85 tare da haɗin gwiwa da kamfanin First E&P. Rijiyar, wanda ke ƙarƙashin kamfanin mai na First E&P, na ƙarƙashin ruwa ne a jihar Bayelsa, inda ake sa ran za ta ƙara yawan man da ake haƙowa da kimanin ganga 20,000. A wata sanarwa da kakakin kamfanin mai na ƙasa Olufemi Soneye ya fitar, ya ce nasarar da aka samu wani ɓangare ne na irin jajircewar da gwamnati ke yi domin inganta samar da mai da kuma iskar gas a ƙasar nan tare da janyo hankalin masu zuba jari. Shi ma a nasa jawabin, shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari ya bayyana ci gaban a matsayin wata babban nasara wanda zai taimaka wajen ƙara inganta hanyoyin kuɗin shiga ga tattalin arzikin ƙasar nan. Wani tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa, Dr. Olisa Agbakoba San, ya buƙaci ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo da ya samar da dokar Fly Nigeria domin bunƙasa ɓangaren sufurin sama. Da yake tattaunawa a wani taron manema labarai da ranar yau, Olisa ya yaba ministan akan ƙoƙarin da ya na samar da hanya mai bullewa da zirga-zirga tsakanin Lagos da birnin London ƙarƙashin yarjejeniyar basa da kamfanin Air Peace. Ya kuma bayyana cewa rashin damar taƙaice zirga-zirgar jiragen sama wani babban ƙalubale ne da yake damun ɓangaren sufurin jiragen sama na ƙasar nan.